أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi waɗanda ke sauraronmu ta kafafe daban-daban, ina muku cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa daga wurin Allah mai albarka sa'an nan mai tsarki, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna daidai da yammacin Lahadi 18 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447, wanda yake daidai da 9 ne ko ga watan Nuwamba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake ba mu ikon gabatar da wasu muhimman bayanai zuwa ga al'ummar musulmi, wanda waɗannan bayanan za mu yi su ne kan maganganun shugaban ƙasar United States of America, waton Donald Trump, maganganun da ya akan Najeriya da irin ƙyacen da ya yi na cewa akwai yiwuwar su kawo yaƙi ga ƙasar Najeriya saboda wai ƙasar Najeriya ana kashin Kirista. Wanda wannan ya nuna cewa Amerika ba ta taɓa rashin sa'a ba da shugaba mara ƙwaƙwalwa wanda ya kamata su kai psychiatric a duba ƙwaƙwalwa ta a gane shi anya yana da hankali, ba su taɓa samun irin shi ba. Amma idan har yana da hankali, to irin wannan maganar ba za ta taɓa fitowa daga bakin shi ba.
Domin kowa ya san dukkanin 'yan ta'addan da muke fama da su cikin Najeriya suna nan Northern Najeriya ne, suna kashe musulmi, suna ƙona garuruwan musulmi, 'yan ƙauyuka, suna kwashe muna dabbobi. Yanzu arzikin da Allah ya muna na dabbobi da arzikin noma sun hana a yi noma, sun hana duka dai, sun samu gaba. Kullum cikin addu'o'i muke masallatayyanmu, kullum cikin addu'o'i muke duk inda muka haɗu na cewa Allah ya raba mu da wanga ibtila'i. Sannan akwai garuruwan da ma ba a ko shigarsu, akwai hanyoyin da ba a ko bi nan cikin Northern Najeriya, wanda a can Southern Najeriya inda Kiristan suke zaune suna can zaune lafiya. Babu inda ba a bi Lagos, babu inda ba a bi Ondo ko Ogun ko Oyo ko kuma ka dawo yankin Igbo, Anambra ko Enugu ko Abia ko Ebonyi ko Imo, duka babu inda ba a bi. Haka ma in ka shiga yankin Niger Delta, ga su nan su Akwa Ibom, su Cross River, su Rivers, su Bayelsa, duka suna zaune lafiya, su Delta State duka suna zaune lafiya, ba su cikin wani tashin hankali. Amma mu nan arewacin Najeriya ana amfani da bododinmu, boda tsakaninmu da Kamaru, bodar da take tsakaninmu da Chadi, da bodar da ke tsakaninmu da Nijar, nan iyakokin boda dukkanin wasu al'ummomi da suke zaune waɗannan wuraren ana gwada musu bone. Abin yana ta matsowa, yana ta matsowa, yana ta matsowa, yau ya kawo ga har cikin state capital ana shigowa a yi aikin ta'addanci, sa'an nan a tsallake a fita. Wayanda suke outskirt na garuruwa kamar irin Sokoto, Zamfara, Katsina da sauransu, da yawansu sukan kwana cikin ru'uba saboda tsoron abin da kan iya kai ya kawo. Sannan akwai hanyoyi waɗanda no-go area ne. Hanyoyin ma kai da ka zo gurin ka san da cewa an daɗe ba a bi su ba. To a matsayin shi na shugaban ƙasar Amerika, ƙasa wadda ake gani yanzu mafi ƙarfi a duniya, ko kuma ɗaya daga cikin ƙasashe mafi ƙarfi a duniya, kamata ya yi amfani da hankali, ya yi amfani da abin da suke faɗa wa mutane na cewa suna da security, suna da menene, suna da menene, kamar FBI da CIA, ya yi amfani da su, ya yi bincike cikin Najeriya tukun, ya ga abin da ka faruwa gabanin ma ya sa baki ne. Sannan Najeriya ƙasa ce mai zaman kanta. Me ya haɗa Amerika da ita? Muna cin gashin kanmu. We are an independent nation. Don haka babu wani dalili da zai sa ya zo ya shigo cikin al'amuranmu ya muna katsalandan. Wannan aiki ne na United Nation su duba su gani inda ake kisa, in musulmi ake kisa wurin, su yi ƙoƙari su taimaka su ga cewa sun dawo da Al'amura daidai. In Kirista ake kisa a wurin, su ga cewa dai duk sun dawo da al'amura daidai. Amma ba irin wannan magana ta ƙauyawa, magana ta dabbobi, magana ta mahaukata waɗanda suka daɗe cikin tsananin hauka, magana ta waɗanda hankalinsu bai tare da su, magana irin ta mashaya, cewa wai ana kashe Kirista cikin Najeriya, don haka muna iya zuwa mu faɗo cikin Najeriya mu kawo yaƙi. To muna faɗa musu, wanda ya rabo bai kallon faɗa ba. Su zo su kawo yaƙin cikin Najeriya, su zo su yi. Dama kowa ya san halinsu, su ne 'yan ta'adda ne. 'Yan ta'adda ne waɗanda suke kiran wasu da suna 'yan ta'adda. Yanzu idan ka lissafa shugabannin Amerika ƙalilan da suka shuɗe, daga shi Donald Trump ɗin zuwa ga menene sunan wannan wanda ya sauka? Joe Biden. Sa'an nan da shi ɗin Trump ɗin again, first tenure ta yi, sa'an nan da Barack Obama da Bush guda biyu, ɗa da uba, sannan da Bill Clinton. Wa'yannan shugabannin ƙasashen ɗaya sun kashe sama ga mutum miliyan 20 a duniya. Wa'yannan su kaɗai sun kashe sama ga mutum miliyan 20 duniya. Ashe kaga kamata a yi categorizing ɗinsu, category guda da irin su Adolf Hitler, irin su Joseph Stalin, nan ya kamata a sa su. Amma su ne wai yau ke labeling ɗin mutane su ce waɗannan 'yan ta'adda ne, waɗannan ba 'yan ta'adda ba ne. Saboda suna ganin cewa suna controlling media. To mu musulmin Najeriya, kowa ya san mu mutane ne masu son zaman lafiya. Kowa ya san mu mutane ne waɗanda suke da haƙuri da juriya da zama da waɗanda ba musulmi ba. Muna ba su dama su gina cocinsu, suna da coci yau Sokoto ta fi coci 120 cikin Sokoto. Sokoto inda nan ne cibiyar daular Usmaniyya, suna da coci ta fi 120. Amma ka je Bayelsa ka gani masallaci nawa ne, ko kuma ka je Delta State ka gani masallaci nawa ne, ko ka je Akwa Ibom ka gani, ko ka je Anambra ka gani masallaci nawa ne. Kai duk da Benue ma tafi shiga ka gani masallaci nawa ne. Mun ba su dukkanin irin damar da ake basuwa, sannan su yi kasuwancinsu yadda suke so, ga su gina gidaje irin waɗanda suke so, su zauna lafiya ba wanda yake taɓin su. Amma sai a wayi gari kwatsam ana kashe mutane Isa, Sabon Birni, mutanen su Ɗan Sadau, su Maradun, ina ga su nan har ka shiga Katsina, ka shiga dawo Naija, ana kashe musulmi dare da rana, ana ƙona gidajensu, ana wulaƙanta su, ana ma matansu fyaɗe. Majalisar Ɗinkin Duniya da Amerika sun kama baki sun rufe, kamar an sa super glue an rufe baki. Ba mutane ne ake kashi ba, a'a, abin ma sai aka juye shi, wai Kirista ake kashi a Najeriya, wai Christian genocide. Akwai genocide yau in dai ka ɗebe irin wanda aka yi ma Falastinawa, akwai wanda ya wuce wanda aka yi mana nan cikin Najeriya? Tunda mu yaƙin mu ne ake ta kowace hanya.
An san mu da arziki na kiwo, dukkan dabbobi an kore. Sa'an nan an san mu da arziki na noma, gonakinmu an hana mana mu noma. Sa'an nan ga tsadar rayuwa, mutanen ƙauye suna cikin tsananin wahala, kamar yadda su ma na birni ba su kuɓuta ba. Sannan a dawo a ce ana kashe Kirista. To kowa ya san masu kashe mutane cikin Najeriya su Bello Turji ne. Ban sani ba, ƙila Bello Turji Enugu yake zaune, can na yake kashe mutane. Irin su Ado Aleru, ƙila Legas a can yana kashe mutane. Irin su Dogo Gyaɗe, ƙila shi yana Delta State yana kashe mutane. Wannan renin hankali ne da renin wayo da sheɗana. A zo ana kisan ku, maimako a kawo muku agaji, sai a zo a biyo ku da irin waɗannan maganganun. To sun daɗe ba su shigo cikin Najeriya sun ka kashe mu gaba ɗaya ba. Sun daɗe ba su zo sun ka kashe musulmin gaba ɗaya ba. Dama duka su Turjin, su Dogo Gyaɗe, duka ai agent ɗinsu ne. Wa ke ba su bindiga? Bindigogin da muke gani ga hannunsu, mun san dai ba su iya ƙera su da kansu. Mun san babu wata ƙasa wadda take kusa gare su wadda ke iya ƙera waɗannan bindigogin. Bindigogi ne waɗanda ƙasashen waje, US, ina suka ƙera. Ya aka yi suka shigo hannun waɗannan 'yan ta'addan? Ya aka yi suka shigo hannunsu? Haka ma sauran makamai da suke amfani da su, ya aka yi suka shigo hannunsu? Sa'an nan ga helicopters ana gani suna sauka, an gani ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, akwai shaida cikakka. Sa'an nan an kama 'yan ƙasar waje da dama daga cikinsu. An kai samame, an kama 'yan ƙasashe, 'yan Europe, 'yan America, an kama su, ga su da hannu dumu-dumu cikin wannan. Ana kisan mu dare da rana. Duka dai wannan yana cikin ƙoƙarinsu na faɗa da addinin Allah, wanda addini ne da wallahi in sun so, in sun ƙi, duk matakin da za su ɗauka su ɗauka, amma wallahi ba za su iya faɗa da shi ba. Don me? Addinin nan ya fi ƙarfin kowa. Kuma Allah zai cika haske nai, addinin Musulunci sai ya shiga America, sai ya zama dominant religion. Sannan sai ya shiga Europe ya zama dominant religion. Sai ya shiga ko'ina, gabas da yamma, kudu da arewa, in sun so in sun ƙi. Sannan abin da suke kuri da shi na cewa wai yanzu su ne suka fi kowa ƙarfi duniya, abu ne wanda yake ya kusan wucewa. Masana da yawa sun faɗi wannan, sun ce ƙarfi da izza ta United States an cimma iyaka, abin da ya rage ƙalilan ne. Ba don da lokaci ba, da sai in baka dozin na ire-iren waɗannan masanan waɗanda suka faɗi cewa tabbas US ta kusa ta koma tarihi, ƙarfinta ya kusa ya koma tarihi. Ga su can ƙasa 30 sun tarma ƙasa ɗaya, suna yaƙi shekara da shekaru ba su iya yin komi ba. Ƙasa 30, wanda cikin ƙasashen nan har da US tana ciki, amma ba su iya ɓarkata komi ba.
Ga sunan suna kashin Falastinawa babu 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 li babu la. Duk da yake in mun zo tafsirin Suratul Isra za mu yi bayanin dalilin da yasa suke kisan Falastinawa, kuma wannan kisan zai zarce ba Falastin kawai ba, akwai ƙasashe da dama da suke duk ƙasar da take wannan wurin za su yaƙe ta. Amma in sun gama wannan yaƙin kuma to za su kwashi kashinsu a hannu. Allah Maɗaukakin Sarki zai bai wa muminai ƙarfi, sun maradadna lakum karratan alaihim. Allah ce zai ba musulmi dama akan Amerika, akan Yahudawa, akan maƙiya musulunci. Wa amdadnakum bi amwalin wa banina. Allah ya sa ƙasashen musulmin economy nasu ya fi economy na kowa. Sannan kuma Allah ya ba su yawan mutane, yawan sojoji waɗanda suke fita yaƙi. Ya zan ko'ina akwai sojoji, akwai representatives na sojojin musulunci waɗanda tsaye suke wajen ganin cewa sun kare addinin Allah. Wa ja'alnakum aksara nafira, shine za mu sanya ku ku zama mafi yawan sojoji nafiran waɗanda suke fita ƙasa da ƙasa. Babu wata ƙasa inda za a wayi gari babu sojojin musulmi waɗanda suke cikin wannan ƙasar. Don haka duk wannan abin da kuke yi, kuna yi ne cikin borrowed time, lokaci ya riga ya ƙure muku. Sannan addinin musulunci ya fi ƙarfinku. The fastest growing religion on earth today is Islam. Christianity ragewa ya kai. Don haka Donald Trump, addininka kullum rage yawa yake yi. Atheist ma waɗanda ba su da addini ƙaruwa suke yi. Masu addinin Hindu ƙaruwa suke yi. Amma masu addinin Kirista kullum cikin raguwa suke. Sannan masu addinin Musulunci sun fi kowa ƙaruwa. Nan zuwa wasu 'yan shekaru Musulunci zai mamaye duniya, zai zama world dominant religion. Kuna ji kuma kuna gani, ba ku da magani, ba ku da kuma wani abu wanda za ku iya yi. Da haka ku zo wata za ku kawo yaƙi Najeriya ko ku tai wata ƙasa ta musulmi ku ce za ku kawo yaƙi ko ku bai hana abin nan da zai faruwa ya faru, ko bai rage musulunci da komi. Shahidai kawai na za su ƙaruwa cikin musulmi, ko kuma naku ruɓaɓɓu kawai ne. Mutum nawa, soja nawa kuka rasa cikin Afghanistan da gudu kuma kuka fita? Yadda kuka shigo ba tare da gayyata ba, haka ma kuka fita da gudu. Sojojin da suka ɓace waɗanda ba a gane su ba, da za ka tara su suna gari guda. Babu su, babu labarinsu cikin Afghanistan, ƙasa ɗaya kurun ma. To balle lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tashi nuna muku ayatai, wannan lokacin za ku san abin da ake kira musulunci, kuma za ku san abin da ake kira ƙur'ani, za ku san abin da ake kira musulmi. Wannan lokacin musulmi za su ɗanɗana muku kuɗa. Kafuri zai koma bayan dutse ya laɓe, dutse ya buɗe baki ya ce, ya kai musulmi, ga kafuri nan bayana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya faɗi haka. Ya koma bayan icce ya laɓe, icce ya ce, ya musulmi, ga kafuri ne ya laɓe bayana.
Sai fa wani ice da ake kira garƙat shi kaɗai ne zai ɓoye kafuri. Da haka mi kuke jira? To balle kai ɗan shekara 79, shekara nawa ya rage ma cikin duniya ba? Shekara nawa suka rage ma Allah ya yi maka ma talala a ci gaba da yi maka talala? Shekara nawa ya rage maka cikin duniya wanda ya kai wannan tsufan? Don haka in dai har baka shigo cikin Najeriya ka kashe musulmi, kan mai da Najeriya ba musulmi ko ɗaya, Kirista ce, Kiristoci ne ga baki ɗaya ba, to uwarka shege ta haife ka. Amma in dai uwarka ba ta haife ka shege ba, to ka shigo cikin Najeriya ka kashe mu. Shirye muke mu mutu akan addininmu. Shirye muke mu mutu akan kariyar addininmu. Sannan waɗannan mutanen da kuka turo su zo su kama kisan mutane da sauransu, suna nan suna aikin da kun kasa su, kuma suna ƙara mashahidai yawa, kuma lokaci na tafe ba da daɗewa ba, insha Allahu reshe zai juye da mujiya. Domin waɗannan mutanen duka za mu kama su da hannu, su fito su faɗi wa ya turo su, wa yake ba su makamai, wa yake ba su kuɗaɗe. Tsohon shugaban dai sojojin Najeriya ya ce suna kama su da daloli na Amerika masu yawa, sannan suna kama farar fata cikinsu. Don haka akwai alamar influence na ƙasashen waje. Kai tsaye kuka sa shugaban ƙasa ya cire shi, aka ɗauko wani aka sa. Wannan da aka sa kuma ana sa shi ya nuna irin ƙiyayyar da yake da ita ga musulmi. Wanda in babu musulmi dai shi shugaban ƙasa ya san da cewa ya faɗi zaɓe. Saboda Peter Obi ya gwada, ya gani. Don haka ka kama kanka. Kuma muna kira ga shugaban ƙasa ya yi maza-maza ya cire wannan shugaban zaɓen da ya sa, ya sa wanda ya cancanta, wanda zai iya adalci ga kowane addini, ga kowace ƙabila, sa'annan ga kowane mutum. In ba haka ba, ƙara rikita ƙasar ɗaya ne za a yi, sannan shi shugaban ƙasar ko da 12 ranar ka yi ya riga ya faɗi ranar zaɓe. Don haka muna kira, muna kuma ƙara kira ga shugaban ƙasa da ya shiga taitayi ne. Sannan 'yan majalisarmu, ku ne muna abin kunya. Duk lokacin da wani lamari ya taso, sai kun ba mu kunya. Shin mu kuke wakilta ko ku kawunanku kuke wakilta? In mu kuke wakilta, to duk abin da ya taso ku dawo ku ji ra'ayoyinmu gabanin ku iya cewa komi. Mu ra'ayinmu muna nan akan cewa ana nan ana kisan musulmi, ana musu kisan kiyashi cikin Najeriya, ba wai Kirista ba. Sannan ba mu ba Donald Trump haƙuri. Duk abin da ya mallaka na cutarwa ya zo ya yi, Dama ya saba. Sun zubar da jinainai, 'yan ƙwarorin shugabannin ƙasa na Amerika sun zubar da jinainai na mutum miliyan 20, wanda majority nasu musulmi ne ma. Don haka in harkar genocide za a koma ma su, ya kamata a koma ma. Sa'an nan Adolf Hitler wani iri ne? Kirista ne. Duk duniya ta san Adolf Hitler Kirista ne. Lokacin da ya nashi genocide ya samu goyon bayan Pope, ya samu goyon bayan Vatican gaba ɗaya. Ba mai musun wannan, yana nan rubuce cikin littattafai ba iyaka. Da haka in har wani ta'addanci za a ce, to ku ya kamata a siffanta da ta'addanci. Ku da kuka kashe ƙananan yara kusan guda 500,000 a cikin Iraki. Kuka dawo Afghanistan kuka kashe waɗanda ba su kasa haka ba. Kuka dawo kuka shiga nan Palestine, ga sunan kuna, kowa na ganin abin da kuke yi. Don haka, uwana musulmi, mu ci gaba da riƙo da addininmu. Muna riƙe da addini na gaskiya wallahi, kuma addini ne na marasa tsoro. Sannan mu ci gaba da addu'o'i da duk wani kaidi da wani sharri wanda aka ƙulla muna, to Allah ya mayar da shi ga kan wannan wanda ya ƙulla shi. Sannan duk wasu munafukai waɗanda suke cikinmu, in ma da sunan Christianity, in ma da sunan Musulunci suke cikinmu, waɗanda da su ake haɗa kai ana cutar mu, ana muna kisan kiyashi, sannan kuma a dawo a ce mu ke yi. To mu ci gaba da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tona asirinsu kamin ya ƙasƙanta su mafi girman ƙasƙanci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.